Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanan labaran. 'Yan bindiga na ci gaba da barazana ga arewa maso yammacin Najeriya duk da matakan da mahukunta ke ɗauka na magance matsalar. John Dramani ya kama aiki a Ghana bayan shan rantsuwa a jiya Talata a wani yanayi da zai sake mulkar ƙasar a wa'adi na biyu. Faransa na ci gaba da makokin Jean-Marie Le Pen, ma'asasin jam'iyyar masu tsauran ra'ayi ta PRFR. Duk da ikirarin da mahukuntan Najeriya ke yi na yaƙi da matsalolin tsaro a sassan ƙasar, musamman yankin arewa maso yamma, har-haren 'yan bindiga da barazanarsu ga al'ummar yankin na ci gaba da ta'azzara, inda ko a jiya 'yan bindigar suka sace mutanen da yawansu ya kai 46 a jihar Zamfara. A wani yanayi da bayanai ke cewa wani ɗan bindiga, Dogo Gide, ya kuma sanya haraji kan al'ummomin wasu ƙauyuka 23 bisa sharaɗin kai masa hari matuƙar suka gaza biyan shi adadin da ya nema. Kuda yake majiyoyin yankin sun musanta wannan batu. Ga dai rahoton Michael Kuduson kan wannan lamarin.
A ranar Lahadi da misalin ƙarfe 10 na dare ne gwamman 'yan bindiga bisa babura suka kai farmaki garin Gana a jihar Zamfara ta arewacin Najeriya, inda suka buɗe wuta kan mai uwa da wabi tare da kona gidaje da wuraren sana'a, kamar yadda mazauna yankin suka bayyana. Wannan samamen na 'yan bindiga ya biyo bayan wani makamancinsa ne da ya auku a watan da ya gabata, kuma duk wani ƙoƙarin ji ta bakin waɗanda alhakin tsaro ya rataya a kansu ya gagara. Arewa maso yammacin Najeriya ya sha fama da matsalar cin zali da 'yan bindiga ke yi a cikin al'ummomi da dama, inda suka hana noma sakamakon sata da kisan mutane da suke yi ba kakkautawa. Ko menene yasa wannan matsalar ke sake kunno kai ko da ma an fara ganin alamun sauƙi? Dr. Yahuza Ahmed Getso masanin tsaro ne a Najeriya.
Abin da za mu kira da wato reward and punishment, inda za a tuhumi wanda aka ɗora wa nauyi na me yasa bai sauke nauyin da ya kamata ya ɗauka ba, ma'ana wato accountability mechanism, rashin tuhumar waɗanda ake ɗora wa nauyi akan nauyin da aka ɗora musu da kuma dukiyar da suka nema aka ba su da kayan aiki, kuma sai zama sun kasa abin da ya kamata.
Ko a makon da ya gabata, 'yan bindiga sun tare motocin safa suka yi awon gaba da fasinjoji tare da kona motoci kurmus a jihar Zamfarar da ke arewa maso yammacin Najeriya.
To masharhanta kan lamarin tsaro a Najeriya na ci gaba da tsokaci kan yadda ƙasar ke ƙoƙarin komawa ruwa bayan fitar bayanan da ke nuna yadda mayaƙan ISWAP suka kai hari tare da hallaka tarin sojoji a babban sansanin sojin da ke karamar hukumar Damboa can a jihar Borno ta yankin arewa maso gabashin ƙasar. A wani yanayi da majiyoyi ke cewa harin shine na kusan 100 da 'yan ta'adda suka kai wannan sansanin. A cewar majiyoyi, 'yan ta'addar na ISWAP sun kuma kwashe tarin makamai daga sansanin yayin farmakin, wanda har kawo yanzu ba a fitar da cikakkun alkaliman sojoji da kuma mayaƙan sa kai da suka rasa ransu ba. A jiya Talata ne sabon shugaban Ghana John Dramani Mahama ya sha rantsuwar kama aiki a wa'adi na biyu da ya dawo kan mulkin ƙasar. Bikin rantsuwar da ya gudana a dandalin Black Star na birnin Accra, fadar gwamnatin ƙasar, wanda kuma ya sami halartar manyan baki daga ƙasashe daban-daban, ciki har da Bola Tinubu na Najeriya. Wakilin Abdullah Shamun Bako da ya halarci dandalin bikin rantsuwar ya rawaito yadda shugaban ya sake jaddada aniyarsa ta samar da manufofin da za su kawo sauyi a ganar gadai abin da yake cewa.
We thank you for giving us this day, a day that offers me, your humble servant, a unique opportunity to work to reset our dear country, Ghana.
Ya ce yana mai fatan alheri na wannan aikin da aka bashi na zamo shugaban kasa. Ya sha alwashin zai tabbatar da tsari mai kyau wajen shugabanci tare da baiwa al'ummar ƙasar nan shugabanci mai kyau. Sai da babban kalubalen da zababben shugaban ƙasar John Dramani Mahama zai fuskanta ita ce matsalar karayar tattalin arziki da ke addabar ƙasar nan a halin yanzu.
Suna na Hajiya Safiya, ni business nake yi, business ne. Ina zuwa Nigeria, ina zuwa Dubai. Duty, in ke mace na an tambaye ki nawa zake ya tanye mata. A samu bank yayi yawa.
Ni na da confidence kan His Excellency John Dramani Mahama inda zai turn round wannan wanga economy.
Ya zai turn around economy?
Well, he's an experienced person. Ya taba zama president. Ya taba aikin makasan Ghana. Kowa ya ga aikin da yi, most especially about the economy. And for that matter, John Mahama kar wani ya shakkan shi.
Filin Black Star Square da aka kaddamar da wannan rantsarwar a yau ya samu halarcin shugabannin ƙasashe daban-daban, har da shugaban ƙasar Najeriya Bola Asiwaju Ahmad Tinubu da sauran jami'an diplomasiya. Abdallah Shamun Bako, Black Star Square, Accra, RFI.
To ƙasashen Chad da Senegal sun mayar da zazzafan martani kan kalaman shugaba Emmanuel Macron na Faransa baya da ya ce Paris na dakon godiya daga waɗannan ƙasashe game da rawar da ta taka na kange 'yan ta'adda daga ƙwace yankin Sahel baki ɗaya. Kakakin gwamnatin Chad ya bayyana kalaman na Macron da tuzar shiga nahiyar ta Afirka, yanda Prime Minister Senegal Usman Sonko ke cewa babu gaskiya a kalaman na Macron. A jamhuriyar Nijar an samu wata ambaliya da ta taso daga tafkin Chadi irin wadda tsawon shekaru 50 kenan rabon da a ga wato da a ganta a gundumar Gijime da ke jihar Diffa, wata lalata gonaki da kadarori da dama. Ambaliyar ta afka a wannan Litinin ta kuma shiga garaken bisashe a rijiyoyi. Ga karin bayani daga mai martaba sarkin Gijime, Malam Inusa Mai Manga.
Gashi nan Allah ya kawo mu yau a site Kime Gana, wurin da mata da maza na Gegime da suke aiki. To yau kamar da mu sani mu yau ya kai shekara 50 nan wajen ruwan lak bai zo ba. To da ba mu yi ba tamma gashi nan yau Allah ya kawo shi cikin Kime Gana. Gashi nan ruwa kuna gani yana kuka, yana gudu, yana tahiya. Mu zo tare da duk manyan mu na garin Gegime da préfet da SG kinsu, Force de Défense Sécurité da directeur départemental kinsu da kowa. Gashi nan muna cikin daidai bakin ruwan muke a cikin site kin Kimena. Kuma site wannan alheri da yawa ne, akwai lemu da diyansu da goyave da dabino, irin babu alherin da babu a cikin na. Gashi nan duka ruwa ya kenye su. Bayan wannan gwamnati ya sa kuɗi da yawa da panneau solaire da rijiya modern, duka gasu nan cikin ruwa. Allah shine abun shi mai badawa, shine mai amsawa. Allah ya gwada mun alherin shi na gaba.
Kalaman mai martaba sarkin Gigima Mai Inusa Mai Manga. Amurka ta zargi Rasha da taimakawa dukkanin bangarori biyu da ke kazamar rikici da juna a Sudan domin cimma wani burinta na siyasa. Nura Ado Suleiman na ɗauke da karin bayani.
Linda Thomas ta yi wannan zargi mai girma ne yayin da take tsokaci akan matakin da Rasha ta ɗauka a watan Nuwamba na hawa kujerar naki kan kudirin kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya na bayar da umarnin tsagaita wutar nan take a Sudan, duk da cewar ragowar ƙasashe 14 masu kujerar dindindin sun goyi bayan hakan. A lokacin da aka nemi ƙarin bayani kan zargin jakadiyar, sai kakakinta ya kada baki ya ce suna sane da yadda Rasha ke ci gaba da hada-hadar cinikayyar zinare tsakaninta da gwamnatin sojin Sudan, wanda ke tattare da manufa ta kare muradunta. Don haka suke yin Allah wadai da duk wani taimako, walau na kuɗi ko na makamai, da Rashan ke bi ta bayan fage wajen baiwa sojojin ƙasar da kuma 'yan tawayen da ke rikici da su. To sai dai mataimakin jakadar Rasha a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, Dmitry Polyansky, ya bayyana ikirarin na Amurka a matsayin abin kunya, la'akari da yadda take yin gaban kanta wajen tuhumar sauran ƙasashe ba tare da hujja ba.
Fitaccen ɗan siyasar Faransa Jean-Marie Le Pen, wanda ya kafa jam'iyyar masu tsauran ra'ayi ta NFP, ya mutu yana da shekaru 96 a duniya. Ga rahoton Shamsiya Haruna.
Le Pen ya kasance mai yawan kalaman da ke janyo cece kuce, ciki kuwa har da waɗanda suka hada shekarar 1987 ya bayar da shawarar ya kamata a killace masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki ta HIV a wurare na musamman. Ɗan siyasar, wanda ya kai zagaye na biyu a zaɓen shugabancin ƙasar da aka yi a shekarar 2002, ya nesanta kansa da ɗiyarsa Marine Le Pen, wadda ta kore shi daga jam'iyyarsa domin nesanta kanta ita ma daga tsatsauran ra'ayin mahaifin nata. An same shi da laifi a lokuta da dama na kyamar Yahudawa, kuma ana zarginsa da nuna kyama ga baki da wariyar launin fata, inda a koyaushe yake amsa cewa shi ɗan kishin ƙasa ne kawai da ke kare asalin Faransa. A baya-bayan nan ne aka keɓe Mr. Le Pen daga fuskantar shari'a bisa dalilai na lafiya kan zargin jam'iyyarsa da yin amfani da kuɗaɗen Majalisar Tarayyar Turai wadda aka buɗe a watan Satumba. A shekarar 1988 da ya lashe kashi 14 na ƙuri'un da aka kaɗa masa a zagayen farko na zaɓen shugaban ƙasa. Shekaru 14 bayan haka, a takararsa na neman shugabancin ƙasar karo na biyar, ya samu kashi 16 na ƙuri'un da aka kaɗa. Lafiyar Mr. Le Pen ta taɓarɓare a 'yan shekarun nan, kuma an kwantar da shi a asibiti a lokuta da dama.
To an gaishe da Shamsiya Haruna. Masana tsaro na ci gaba da tsokaci kan harin da mayaƙan Boko Haram suka kai sansanin sojin Dambuwa a jihar Borno Najeriya, wanda ya sanadiyar mutuwar sojoji da 'yan sa kai. Kan hakan ne wakilin Makaribullah Abdulhamid na Madobi ya tuntuɓi masanin tsaro Captain Abdullahi Bakoji mai ritaya, ga kuma yadda tattaunawarsu ta gudana.
To tabbas harin da aka kai sansanin soji na Dambuwa yana nuna girman matsalar tsaro a yankin arewa maso gabas, musamman idan aka duba yadda hare-haren Boko Haram Suke ƙara dawa a wasu yankunan Najeriya, ko in ce Afirka ma baki ɗaya da ita Najeriya ɗin. Wannan matsalar tare tana da muhimmanci ta fuskar tasirin da take yi ga jami'an tsaro, rayukan fararen hula da kuma dukiyar jama'a baki ɗaya.
To shin me wannan hari na mayaƙan ke nunawa a wannan lokaci?
Tabbas matsalar tana da girma ƙwarai da gaske domin tana shafan tattalin arziki da kuma tsaron ƙasa. Wannan harin ya nuna cewa har yanzu Boko Haram suna da ƙarfin kai hare-hare, wanda ke haifar da koma baya a ƙoƙarin da gwamnati ke yi na samar da tsaro da kuma farfaɗo da yankin arewa maso gabas ɗin. Sai kuma kamar tasirin yankin hare-hare a Najeriya da ma wasu ƙasashen Afirka irin su Nijar, Kamaru da Chadi na nuna yadda tsaro a wannan yanki ya zama rikitacce. Boko Haram da wasu ƙungiyoyin ta'addanci na iya amfani da rashin tsaro a wasu ƙasashe don ƙarfafa kansu.
Wane ƙalubale ne ga jami'an tsaro kenan duba da cewa harin ya shafi sansanin soji?
Wannan harin ya nuna cewa akwai buƙatar sake duba dabarun tsaro da kuma horar da jami'an domin magance hare-haren ta'addanci da ake ta fuskanta a tarayyar Najeriya baki ɗaya. Sai matsalar kamar hijirar jama'a, hare-haren irin wannan na tilastawa mutane barin gidajensu, wanda ke haifar da matsalar kamar 'yan gudun hijira da kuma wato ƙara matsalolin zamantakewa a sansanin 'yan gudun hijirar.
To wane shawarwari za ku baiwa mahukunta a Najeriya da ma nahiyar Afirka da akan samu ƙalubalen na mayaƙan Boko Haram kan matakan da ya dace su ɗauka?
Akwai buƙatan ƙarin haɗin gwiwa tsakanin ƙasashe. Ya zama wajibi ƙasashen yankin su ƙarfafa haɗin kai don magance wannan barazana, wato kamar Nijar da Kamaru da Chad ɗin kenan da Najeriya, su ƙara haɗa kai domin a magance wannan matsaloli. Domin idan aka yi taimakekeniya, to muna tabbacin za a samu sauƙin wayannan matsaloli, amma idan ba a haɗa kai ba, to abun kullum ƙara bijirewa zai kuma ƙara bunƙasa zai ƙara yi. Sai kuma akwai buƙatan ya zama su jami'an tsaron namu, musamman na Najeriya, a ce an ƙara bunƙasa yadda ake horar da su, kayan ayyukansu da inganta bayanan sirri suna da muhimmanci ƙwarai da gaske don rage wannan matsala.
To su ma fararen hula na da rawar takawa a wannan gaba, me ya kamata jama'a su yi?
To ana buƙatar lalle ƙarin tallafi ga mutanen da hare-haren suka shafa don rage illar zamantakewa da kuma tattalin arzikin ƙasa. Su ɓangaren fararen hula, taimakon da za su bayar, akwai bayanan sirri, tunda akwai waɗanda misali 'yan ta'addan ne suna tare da su, suna zaune da su, to idan suka bayyana su, wannan zai taimaka masu jami'an tsaron ƙwarai da gaske. Sai mu ce kamar matsalar da tsaro a Dambuwa, wato ta jihar Borno, tana nuna cewa akwai buƙatar gwamnati ta ƙara mayar da hankali wajen magance tushen matsalar Boko Haram da kuma haɗin gwiwa da sauran ƙasashe na yankin, kamar yadda muka faɗi a baya, don samun dawwammamen zaman lafiya a yankin da ma Najeriya baki ɗaya.
To muna godiya, Captain Abdullahi.